Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Ga Lada Ga La'ada. To, kamar yadda aka sani, wannan shirin namu ana gabatar da su ne a wani lokuta na daban wanda ake yi ma mutane tambayoyi akan abin da ya shafi addinin Musulunci. To amma a watan Ramadan sai muka keɓe wannan shiri musamman za mu yi tambayoyi ne kaɗai akan abin da ya shafi azumi a watan Ramadan. Al'adar shirin shine duk wanda ta amsa tambayar daidai ko ya amsa tambayar daidai, za mu ba su kyauta kamar yadda aka saba. To ku biyo mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna malamin?
Abdulrauf.
Malam Abdulrahuf. Menene falalan, menene bambancin tahajjudi da ƙiyamun laili da sallan ashar da tarawih?
To, tahajjud ita akan yi ta cikin dare ne, misalin ƙarfe 1. Sannan falalata yanayin tsayuwar dare, an ce malamai suna gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yakan sauko cikin dare, lokacin Allah yana karɓan addu'a idan ka yi addu'a.
Suna da bambanci dukansu?
Eh, da wani?
Dukansu, da asham ɗin da tarawihi da tahajjudi da ƙiyamun laili.
Eh, akwai bambanci.
Meye bambancin su?
To, bambancin asham, ita ana yin ta raka'a 10 ne. Ita kuma wannan, ita ma tahajjudi ana yin ta raka'a 10.
Dukansu meye sunan su?
Wannan asham, wannan tahajjudi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya suna malamin?
Sunana Malama Hassana.
Malama Hassana, Malama
Ɗaliba Hassana.
Malama Hassana.
Ɗaliba.
Muna tambaya ne akan menene bambancin tahajjud da ƙiyamun laili da tarawihi. Me bambancin su?
Yawwa. To, tarawihi na filfili ne ake yin su na sallah da ake yin su a watan Ramadan bayan sallar isha.
Shine mene kenan?
Shi ne ake ce mishi tarawih. Shi kuma ƙiyamun laili cikin dare, bacin kayi bacci da daddare, cikin dare za ka tashi kai wannan nafilfilin. Su kuma ko da yaushe ana yin su, ba sai da watan Ramadan ba.
Biyu kenan.
To sai me kuma?
Tahajjud.
Tahajjud shi daga ijtihad, ƙoƙari, mutum ɗaura ɗamara yake yi yayi ibada. Salloli ne ake yin su masu tsawo, ake karanta surori masu tsawo a cikin wannan a watan Ramadan.
To asham fa?
Asham ai shine tarawih.
So akwai bambancin sunansu dukansu?
To gashi duk suna su dai na filfilu ne, duk nafila ce ta sallah.
Alaikum salam.
Ya suna malama?
Malama Asiya.
Malama Asiya. Menene bambancin asham da tahajjud da tarawih da qiyamul layl? Menene bambanci?
Asham shine tarawih. Qiyamul layl shine ake yi da daddare, ko da wajen azumi ko cikin azumi.
Dukansu ya sunansu?
Qiyamul layl, tahajjud. Dukansu sunansu tahajjud. Amma akwai wanda ake yi bayan sallar isha, shine asham. Shine tarawih.
Duka.
Eh,
Shine asham kuma shine tarawihi. To wanne ne tahajjudi?
Tahajjud shine qiyamul layl. Dukkan su nafilfili ne.
To kamar yadda aka sani, wannan baiwa Allah ita ta yi ƙoƙari ta cinye wannan kyautar namu a yau. Gashi kamar yadda kuke ganin atamfa ne aka bata na sallah. Malama, me zaki ce game da wannan kyauta da aka bata?
To alhamdulillah, alhamdulillah, jazakallahu da khair. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara yawaita mana irin ku masu ba da wa'annan kyaututtuka a wannan irin
Wani fata za ki ma wannan gidan talabijin na Salinga TV?
Allah da ɗaukaka mana su, Allah yawaita mana irin su.